Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, kai tsaye muna tare da jami'i na NDLEA na jihar Zamfara, inda za mu tattauna tare da shi, kuma zai mana bayanin irin tattaunawa da kuma irin riot ɗin da aka yi a wannan gari na Gusau. Muna tare da Imrana Salisu. Malam Imrana Salisu, muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka.
Muna son ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu menene ce abin da aka yi a garin Gusau yau. Mun ga kun fita a gari kuna ta marching haka da sauransu. Duk da yake mun halatta, amma dai muna son ka faɗa masu kallon mu sauran menene makasudin shirya wannan taro da aka yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mutane wanda suke haka cikin gari ko wanda Allah ya sa ya fito waje yau zai ga jami'an hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta reshen jihar Zamfara, wato NDLEA, sun yi gangami na wayar da kan jama'a kan illolin shaye-shaye. A kusan duk shekara muna yin wannan abun. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 26 ga watan Jun domin tunawa da ranar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi da shaye-shayensu. So shine ko za ku ga da jami'anmu da jami'an Road Safety da jami'an hukumar Civil Defense da na Red Cross da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu, su ƙungiyoyi wanda suka haɗa da masu kemis kemis da sauran ƙungiyoyi wanda suna da yawa, ba lallai lokaci ba lokaci in iya faɗan su duka ba. Sun kama wani wajen yin wannan gangami na nuna ma jama'a illar fatocin miyagun ƙwayoyi da kuma shan su. So duk shekara dama Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara ranar 26 ga watan Jun domin yin wannan gangamin. Tun daga ranar 19 ga wannan watan muka fara, mun je tashar Central Motor Park ta nan Gusau, mun wayar da kan direbobi akan illar shaye-shaye. Sannan mun je mun yi selecting ɗin wasu masallatai na Juma'a. Wannan Juma'a da ta wuce mun je can ma mun wayar da kan jama'a kan illolin shaye-shaye. Baya ga wannan kuma, a jiya ranar Lahadi mun je a coci, a can ma mun ba da lecture akan illolin amfani da wannan miyagun ƙwayoyi a al'umma da lahiyarsu da kuma tattalin arzikinsu. So yau ne muka yi grand finale, wato gangami na jama'a wanda ba su sani ba su sani. Wannan gangamin muna yawo muna rarraba musu wasu kasidu wanda duk wanda ya zai ga, wanda ya bi mu ya kai kalla, zai ga mutanen mu suna rarraba ma duk mutanen da suka biyo hanya, wanda ke bisa mashin, mota da wanda ke cikin shagon shi, za ga an rarraba musu kasidu da wanda ke ɗauke da saƙon da muke tafiya da shi. Saƙon da shi ne a daina amfani da miyagun ƙwayoyi, domin amfani da su suna lalata mana lafiyar mu da zamantakewar mu da tattalin arzikin mu da ma tsaron mu, kamar yadda muke gani abin da ke faruwa yanzu.
To kasancewa jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jiha mai fama da matsalolin tsaro, kuma duk wannan matsalar da ake famu, galibi duk wanda zai kashe wani ko ya attacking wani, to dole sai hankali na ya kawo. Ka kuna da aiki ja, wani irin tanadi kuka yi na kau da waɗannan matsaloli da sauransu?
So gaskiya tun zuwan Brigadier General Buba Marwa, retired, a 2021 ya kaddamar da wani shiri da ake ce ma WADA, wato War Against Drug Abuse, da Hausa shine yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da kuma safararsu. Wannan yaƙin yanzu biyu ya rabu. Na ɗaya shine mu yi abin da ake ce ma supply suppression, mu daƙile shigowa da wannan miyagun ƙwayoyin. Na biyu shine mu yi abin da ake ce ma demand reduction, wato mu daƙile ko mu rage yawan buƙatar shi kanshi maganin. Ta yaya za mu rage buƙatar shi? Muna zuwa kasuwanni muna faɗakar da jama'a, muna zuwa tashoshin motoci muna faɗakar da jama'a, muna zuwa makarantu na Islamiyya da na boko da duk wasu wurare na jama'a. Muna amfani da ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen yin wannan aiki. Mun je fada mai martaba Sarkin Katsinan Gusau a ranar Alhamis, a nan ma mun je. Sannan baya ga wannan na rage buƙata, sai kuma na suppressing, supply suppressing, shine na daƙile shigowa da shi. Don da ke cikin jihar Zamfara ko biyo Zamfara zai wuce ga Sokoto, zai ga akwai mutanen da ke Tsafe suna yin aiki ba dare ba rana domin su tabbatar cewa an daƙile da shigowa da wannan miyagun ƙwayoyi. Baya ga wannan muna kamawa, don da muka kama muka gama binciken da muke, muna kai mu kotu. Kotu za ta yi deciding cewa wannan yana da laifi ko bai da laifi. A yanzu haka a wannan shekaran muna da pending case a gaban alƙali wanda ya kai 80 da wani abu. So kullum cikin kamawa muke.
Kullum cikin kamawa muke, kuma kullum muna cikin faɗakar da jama'a. Muna faɗakar da jama'a kuma muna kama wanda suke shigo mana da su da wanda suke saidawa. So mun raba yaƙin biyu. Na ɗaya, muna faɗakar da jama'a. Na biyu kuma muna daƙile shigowa da shi, sannan muna kama wanda suke saidawa ko suke safarar shi ko suke sha. Wannan shine babban ƙoƙarin da muke yi a nan jihar Zamfara. Kuma alhamdulillah, daga Janware zuwa yanzu watan 6 mun kama mutane da yawa. Mun baya ga wannan, kamar da muka sani, bayan mu kama mu faɗakar, muna da unit da muke cewa drug demand reduction rehabilitation unit, wanda ana kawo wanda suke sha. Wani ya yi shekara 2, 3 yana sha, so ya za a warkar da shi? Ba asibiti ake kashe ko ta mahaukata. Nan muna da facility wanda muke aje mutum in yi sati 6, sati 10, sati 12, ya danganci dai da adadin shekarun da yana shaye-shaye. Insha Allah za mu a warkar da shi ya koma normal person, kamar bai taɓa abin da ake cewa shaye-shaye ba.
To, muna godiya.